Ban ga laifin waɗanda suka fara cewa a yi zanga-zanga ba, saboda fushi ne da ɓacin rai da kuma halin da aka shiga. Amma laifin yana ga waɗanda suka fahimci illar zanga-zangan kuma ba su gaya musu ba. Abinda na sha faɗa shine duk abin da za ka yi, ka yi abin da ka san zai yi amfani. Idan wani yana magana yana cewa kar ku yi zanga-zanga, sai wani ya rinka ɗaukawa kamar shi bai damu ba ne. Waye gaya maka bai damu ba? Waye bai damu ba halin da ake ciki yanzu? Amma matsalar ita ce zanga-zanga ba za ta kawo maslahan ba. Na sha baku misali da cewa yanzu in kuka ce saboda mun yi fushi mun fusata a yi zanga-zanga, sai in ce muku ai nan baya kaɗan an yi zanga-zanga, amma ya aka ƙare? Ya sa ta canza zani? Ba canza komi ba. Lokacin da aka yi zanga-zangan EndSARS shine na ƙarshe da aka yi wanda ya gama ƙasa gaba ɗaya ko? Ina ce an yi ne akan waɗansu tsiraru da ake gani jami'an tsaro suna kashe su extrajudiciary. Sai a ɗan kawo a ce ga clip ɗin wane wane ma an kashe a jiha kaza wane ma, amma in ka ƙirga ba za su wuce a ƙirga su da yatsu ba adadin waɗanda aka kashe. Amma da aka fito zanga-zanga adadin da aka kashe kuma sai ya ninninka adadin wanda ake zanga-zanga a kansu. Don haka yanzu an manta da waɗanda aka yi zanga-zangan a kansu, ana neman yanzu a ba da haƙƙin waɗanda aka kashe a wurin zanga-zangan ne, su ɗin an ba da haƙƙinsu. Ina fata ku gane yadda zanga-zanga take karewa a nan. Ina tabbatar muku abin da aka yi a da shi za a sake yi a yanzu, saboda ba za ka iya controlling ɗin zanga-zanga bayan an fara ba, kana iya controlling ɗinsa ne kafin a fara. Haka ina jan muku kunne matasa, saboda amfanin kanku. In kun ce sai kun je ku je, wanda ya jawo ruwa shi ruwa yake duka. Waɗansu sun ce gara mu yi sacrificing mu mu mutu don waɗansu su ji daɗi. Eh haka ne, in ka mutun za a ji daɗin ba, wa gaya maka za a ji? Za ka sa iyayenka kuka ne a banza, sannan a yi ta buga ka a jarida, magana ta ƙare, kuma wallahi ba abin da za a yi. A ƙasar nan wanda ake biyansa albashi, gwamnati ta kashe kuɗi da yawa a kansa, ya fito an je an kashe shi ba a yi komi ba, ballantana kai. Sojoji da 'yan sanda da ake kashewa, wanda gwamnati ta sha wahala wajen gina su da musu training da biyan su albashi, idan suka mutu mai gwamnati take musu, ballantana kai. Haka za ka je ka mutu ne a banza, kuma ka je lahira Allah ya ce bi ayyi zambin qutilat, wa ce ka kashe kanka? Waye ce ka je? Don haka wace amsa za ka bayar? Kuma ma ina amfanin baɗi ba rai? Ana shan wahala kana leburanci da ƙyar kana cin masara, ai yafi maka akan lahira. Saboda ba wanda ya sayan da lahira take wallahi. Duk yanda abun da yake in ka leƙa kabari za ka ce gara nan akan can. In kuma ka ce sai ka je ka ji abunka, ba wanda za ka cutar. Amma ina gaya muku ba inda zai kai ku wannan. Kuma duk malamin da yake gaya muku wannan wallahi ba saboda tsoro ko saboda interest ko wai gwamnati ta bashi wani abu. Wanda yawa gwamnati abin kirki ma mai gwamnati ta bashi, ballantana wanda gwamnati, ballantana wanda yake cewa gwamnati ba ta yi daidai ba, mai gwamnati za ta bashi? Wanda yake cikin ta ma ta biya shi ne? Na ce yanzu ana ta rigima ne akan batun ma'aikaci a biya shi albashin da zai iya saya masa abinci, masara ko da ba kuɗin niƙa. Amma ana ta rigima ne fa akan a tashi daga naira 30,000. Tashi daga naira 30,000 ina har yanzu ba a daidaita an tashi a kai ba. Naira 30,000 in kullum da ka sai kwano ɗaya kaɗai zai saya maka ne? Banda kuɗin niƙa fa, banda abun miya, banda gishiri. Zallar masarar ka ɗauka ka cije ta ka sha ruwa a kai, ba zai saya maka ba. To su ma gwamnati ba ta saurare su ta gama ba, sai ku ne za ta saurare ku. Haka ina gaya muku cewa da gaske duk malamin da yake gaya muku wannan wallahi ba yana faɗan interest ɗinsa ba ne, yana taimakon ku ne. To abin da zan faɗa na ƙarshe shine, to me ya kamata a yi? Ga abin da ya kamata a yi shine ku kai ƙaransu wurin Allah a fara yin alƙanutu. Mu musulmi ba mu da wani protest ɗin da ya wuce duk wanda ya fi ƙarfinmu mu ce ya Allah gashi nan ya fi ƙarfinmu. Dukkan annabawa a baya Da abubuwa suka cije musu, ba fitowa suka yi suka yi zanga-zanga ba, zuwa wurin Allah suka yi, suka ce inni maglubun fantasir. Allah an fi ƙarfi na, ka kawo ɗauki. Allah ya kawo ko bai kawo ba? Haka muna daɗa jaddada muku cewa da a ce za ku haɗa matasa-matasa gungu-gungu, idan matsala ta faru, Allah ya ce matsalar tsaro ko na zaman lafiya, Allah ya ce ba zuwa za ku yi ku matasa ku yanke hukunci ba. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi. Idan matsala ta tsaro ko abin da ya shafi security ya faru, sai ka ji mutane suna ta yaɗa magana, ana ta watsawa, ana ta waye, wannan magana ta zama viral, wannan magana ta zama wato abin tattaunawar ƙasa gaba ɗaya. Allah ya ce ba haka ya kamata, walau radduhu ila rasul, su maida al'amarin zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan manzan Allah baya nan, wa ila ulil amri minhum, su mayar zuwa ga shugabannin al'amari a cikin su, su ne malamai. Don Allah ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, malaman su za su san me ya kamata a yi. Abinda Allah ya ce kenan, in matsala ta faru ku koma wurin malaman ku, ku ce ya za a yi. Haka duk matasa sai su taru, sai su nutsu, sai su samu malamai, malaman da suke da sanin addini, suke da tsoron Allah akan lahira, kuma suke da wayewa akan duniyar da ake ciki, wanda sun san jiya kuma yau ma suna ciki, kuma suna iya tsinkayo me zai faru gobe, ko da ransu ko ba ransu, za su ce in an bulla ta nan ga inda za a je. To su za a zo a samu. To su kuma malamai sai su nutsu, sai su ce wa mutane irin wannan halin da kuke cikin an yi wa waɗanda suke bayan ku. Sahabbai suka zo suka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mun gaji fa, wahala ta yi yawa, persecution yayi tsanani, mata nasrullah, yaushe ne kan nasara za ta zo? Ai sun gaji ne yasa ko? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ka ce da su inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana kusa. Ku nema a wurin Allah, Allah zai kawo ta nan kusa. Kar ku nema da ƙarfinku, don ba ku da ƙarfin da za ku iya kwata a wurin wanda ya fi ku ƙarfi. Kullum wanda ya fi ka ƙarfi zai ƙoƙarin ya danne ka ne don ƙarfin ya ƙara yawa. Ba zai taɓa yarda ka yi ƙarfin da za ka iya faɗa da shi ba. Haka ka nema a wurin wanda ya ba da ƙarfin. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai ƙarfin da yafi kowa ƙarfi. Allah ya ce waɗanda suka gabace ku masatumul ba'sa wad-darra, su ma fa sun wahala, wahalar gangan jiki da wahalar aljihu da ma wahalar rayukansu da gangan jikinsu da kuma zaman lafiyansu, duk sun wahala. In ka ce ana yunwa, an yi ada. In ka ce ana insecurity, an yi ada, shine alba'sa uwar darra. In ka ce akwai cututtuka, akwai talauci, shine alba'sa uwar darra. Duk an yi irin haka, Allah ya ce a baya. Hatta ya kular rasulu walladina amanu ma'ahu mata nasrullah, har annabawan da kansu da mutanensu zaka ji wani lokaci suna cewa ka yaushe ne kan Allah zai kawo taimakon sa ya kawo nasara. Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib,